Ginin Badala ko kuma Ganuwar Kano gini ne mai daɗaɗɗen tarihin gaske wanda ya kewaye faɗin Kano. An ƙirƙiri Badala ne domin kare kai daga mahara masu kawo bara ga al'ummar da ke zaune a Kano. Ganin yadda mahara da dama suke kawo hare-haren bazata ga wannan ya kawo tunanin gina badala ko kuma ganuwa wanda za ta kare al'umma daga hare-haren waɗannan maƙiya. An fara gina badala a shekara ta 1095, aka kuma kammala ta a shekara ta 1134, wato an yi shekara 39 da kenan ana gina wannan katanga ta badala. Ta kai shekara 1000 babu wani abu kenan a ƙiyasi. Tana da nisan kilomita 14. An yi mata ƙofofi da yawa da mutane suke shiga ta cikinta, kuma ake rufewa a duk lokacin da aka so, ko dare ya yi, ko kuma idan aka samu labarin kawo hari daga wani ɓangare na mahara. Daga cikin ƙofofin akwai ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Na'isa, ƙofar Nasarawa, Sabuwar Ƙofa, ƙofar Famfo, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Duka Wuya, ƙofar Kabuga, ƙofar Kansakali, ƙofar Waika, ƙofar Ruwa, ƙofar Dawanau, ƙofar Wambai, ƙofar Mazugal da kuma ƙofar Mata. Inda a kowace ƙofa aka sa sarkin ƙofa wanda zai dinga kula da shige da fice a wannan ƙofar. Gini ne mai matuƙar kauri yanda ba zai fasu ba, ba kuma zai huɗu a wajen maharan da suke kawo wa Kano hari ba. A hannu guda kuma gini ne mai tsananin tsayin gaske wanda ba zai hauru a hannun mahaura ba. Ginin Badala na daga cikin abubuwan tarihi da mutane ke yin tattaki ƙasa da ƙasa domin zuwa gani a nan jihar Kano. Ginin Badala na matuƙar ƙayatar da masu yawon buɗe ido a nan jihar Kano kuma faɗin ƙasar Hausa. Ginin Badala ya fito da tsantsar fikirar Hausawa, musamman mazauna Kano, da kuma jajircewarsu akan abu. Ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wasu ababen tarihi a nan faɗin ƙasar Hausa. Nake cewa bisalam, a huta lafiya.